Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
Hadisi na takwas. Haddasana Sufyan bin Waki'in, Sufyan dan Waki' ya ba mu labari, ƙala ya ce haddasana Jumai'u bin Umair bin Abdurrahman al-Ijli, Jumai'u dan Umar dan Abdurrahman al-Ijli, imla alaina min kitabihi, ya rubuta gare mu a cikin littafinsa, ƙala ya ce akbarani rajulun min Bani Tamim, wani mutum daga Bani Tamim ya ba mu labari, min walada Abi Halata zaiji Khadijata, daga ɗan baban Hala shine mijin Sayyidatuna Khadija, yukna Aba Abdullahi, da ake masa kinaya da baban Abdullah, an ibn Abi Halata, daga ɗan baban Hala, anil Hasan bin Ali, daga Hasan ɗan Ali, ƙala ya ce sa'altu khali, na tambayi kawuna Hind ibn Abi Halata, Hindu ɗan baban Hala, wa kana wasafan, ya kasance bai siffanta manzan Allah, an hiliyatin nabi, game da ɗabi'u da siffofi na manzan Allah, wa ana ashtahi an yasifa li minha shay'an ataqallahu bihi, ni na san wasu abubuwa daga halayen manzan Allah da siffofinsa, to amma ina so ka ƙara min, ko kuma na ƙosa ka ƙara min wannan siffofin da zan ƙari da su an ƙara akan wanda na sani. Sai ya ce me? Faƙala, sai ya ce kanan nabi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah tsira da mace Allah su tabbata gare shi ya kasance fakman, mai girma ne, mufakkaban, abin girmamawa ne a zukatan sahabbansa. Ya talala wajhu talala alqamari lailatul badri, fuskar manzo Allah tana haske haske kamar wata lokacin da ya kai 15 ko 14. Adwala min almarbu'i, manzo Allah madaidaici ne a wurin tsawaitawa, wa aksara min almushazzabi, a wurin gajartawa manzo Allah ya wuce gajere. Azimal hamati, kan manzo Allah yana da girma, ma'ana za a zuba ne kayan alatu a wannan kan kenan, za ka ga bai za a zuba na kyau. Rajul sha'ari, manzo Allah yana da yawan gashi. In faraq haqiqatu faraqaha wa illa fala yujawizu sha'ruhu shahmatu uznaihi idza huwa waffarahu. Sannan manzo Allah yana da gashi, gashin kansa wanda yake kawowa zuwa kafadarsa, idan manzo Allah ya ga dama yana raba shi biyu, nan ya gefe, nan ya gefe. Azharar launi, manzo Allah fari ne wanda aka cakuɗa shi da jaja-jaja, musharaban bi humratin kenan. Wasi aljabini, manzo Allah mai yalwar goshi ne, goshinsa yana da faɗi. Azajjal hawajib, giran manzo Allah tana da girma, ma'ana girashi wannan sai da ta ɗago haka, da ta ɗago sai aka zana gashin haka, sannan tana kaiwa zuwa hannun ƙarshen, sannan tana haɗewa a nan haka, a nan haka tana haɗewa. Amma wasu an rawaito wasu ce ba ta haɗewa saboda ne akwai jijiyar da suke fitowa a nan idan ran shi ya ɓaci, su ne dalilin da ya sa suka ce wasu suka ce ba ta haɗewa. Amma sai da aka yi tudu a nan sannan aka zana girar da gashi. Shine a yanzu yadda za ka ga mata suna yi, su askewa ma suke, sai su zana ta da gazal da kyau. To shi maza Allah akwai ne wannan, mata sun zama ɓarayin kwalliya kenan. Ya ce sawabiga fi gayar ƙarani bayanu hama irku ya durruhul gadab, shine wanda jijiya take fitowa idan ransa ya ɓaci. A ƙanar irnin, maza Allah yana da dogon hanci. Lahu nurin ya aluhu, a dogon hancin maza Allah akwai haske da yake fitowa. Ya hasabahu man lam yata'ammalahu ashamma. Sannan bayan dogon hancin maza Allah yana da karar hanci. Kathal lihiyati, maza Allah mai cikakken gemanya ne. Sahalar kaddaini, sannan maza Allah mai simple chick ne, kumatunsa bai lotsa ba, inda in za ka gan shi za ka ce bai da kumatu. Sannan kumatun maza Allah bai fito ba, inda in ka gan shi za ka ce yana da kumatu, daidai yayi da fuskar shi kumatun maza Allah. Dali alfani, bakin maza Allah yana da girma, ba ɗan ƙarami ba ne. Shine za ga girman baki sufa ce ta kyau. Shine za ga ma a kwalliyar mata ta yanzu za ga an sa jan baki an ƙara shi ya ƙara girma, saboda wannan sifa ce ta kyau. Muflajal asnani, maza Allah yana da haƙoran shi a rarraba suke, ba a haɗe suke gaba ɗaya ba.
Daqiqal masrubati, manzo Allah yana da gashi wanda daga kirjinsa ya gangaro zuwa cibiyarsa. Ka anna unquhu jidu dumyatin fi safa'il fiddati, wuyan manzo Allah a mulmula yake. Wannan irin da makogaran da ya fito shi na manzo Allah bai fito ba, ya shafe haka. Sannan ko wuya kaga layi layi, na manzo Allah ba wannan layi layi, a shafe yake. Shi sa ma aka ce wuyan yana kama da wuyan ya tsana, FBB kenan. Mutadil khalqi, manzo Allah madaidaici ne, ko ina kaga manzo Allah wurin zaka gan shi daidai ne, ba wani abu da aka ce yayi yawa ko yayi kaɗan. Badinin mutamasikun, manzo Allah jikinsa a kama yake, jikin irin jikin wanda suka ji training. Sawawul badini wasadru, cikin manzo Allah da kirjinsa a daidai suke, cikin bai wuce ƙirjin ba. Aridu sadari, sannan manzo Allah ƙirjin shi yana da yalwa ta ciki da ta waje, ta waje yana da faɗi, sannan zuciyarsa ta ciki kyakkyawa ce. Ba'i da ma bainal mankibaini, kafaɗin manzo Allah suna da faɗi, daga nan zuwa nan suna da faɗi. Dakamul karadis, sannan kafaɗin manzo Allah ta saman nan sun ɗan tasa, shine mai alamar ƙarfi. Anwarul mutajarrid, manzo Allah ko ta ina haske yake. Mausulu ma bainal labbati was surrati bisharin yajri kal qadi, sannan gashin da ya gangaro daga ƙirjin manzo Allah zuwa cibiyarsa kamar an zana shi ne da rula, ko kuma an samu wani mai zane da ya kowanne iya zane ya zana shi, to haka na manzo Allah yake, ba barkati irin na yanda sauran mutane yake ba. Arsaleni, sannan manzo Allah ba ko ina a jikin shi yake da gashi ba. Wal badini min masuwa zalika, sannan a cikin sa ma bai da gashi kamar da wasu wuraren. Ash'aru zira'aini, sai dai a zira'insa akwai gashi. Wal mankibaini, a kafadinsa akwai gashi. Wa ali sadr, saman kirjinsa akwai gashi. Dawilar zandaini, sannan maza Allah yana da dogayen gabbai. Rahabun rahati, sannan tafi hannun maza Allah yana da yalwa. Shasnul kaffaini wal qadamaini, sannan tafin hannun maza Allah da rigadigansa suna da kauri. Shine wannan kaurin Sayyidina Anas ya ce ba wai yana nufin tafin hannun bai da laushi ba. Shine Sayyidina Anas ya ce bai taba taba wani abu mai laushi kamar tafin hannun manzon Allah ba. Kaga ma'ana kauri daban, laushi daban. Sa'ilul adrafi aw qala sha'ilul adrafi, sannan maza upper limbs da lower limbs, hannaye da kafafuwa na manzo Allah suna da tsayi. Kumsanul akmasina, ƙasan kafa nan idan kafa na haka haka akwai wani ɗan rami a nan tsakiyar kafa haka, to shi na manzo Allah bai yi ƙasa ba inda zaka ga wai kana hango can ciki sosai, a ɗan kaɗan ne shi na shi. Masihul qadamaini, sannan digadigan manzan Allah a shafa suke, ma'ana fasau kenan, manzan Allah ba shi da fasau. Yanbu an gulma, wanda idan mutum ya lura ga ruwa ya rage a jikin tafin kafafuwansa, fasau kenan, manzan Allah bai da shi. Iza zala zala qala'an, idan manzan Allah yana tafiya, yana tafiya ne da ƙarfi, irin tafiyar izza kenan, ba girman kai ba, tafiyar izza. Akwai bambancin izza, akwai bambancin girman kai. Akwai wanda idan yana tafiya za ga shi yana tafiya da tafiya ce ka san ba tawa, kamar misali a ce sarakuna, amma ba girman kai ba ne tafiya. Mazala yana tafiya ne da ƙarfi. Ya kuɗuta kafiyan, mazala sallallahu alaihi wasallam tafiyarsa carawa ne, ba wai haka irin yadda muke a haka take tafiya. Wayamshi haunan, sannan tafiyar mazala tafiya ce gwanin burgewa. Shine ga wai ayat da take cewa wa ibadur rahmanul ladzina yamshuna ala ardi haunan. To wannan an sifanta wasu mutane da tafiya cikin burgewa, to wanda ya fi su iya tafiya burgewa shine manzo Allah. Zari'ul mishiyati, sannan manzo Allah a cikin tafiyarsa akwai sauri. Za mashaka annama yan haɗu min sababin, idan manzo Allah yana tafiya kamar yana gangarowa ne daga hawa, haka za ka rinka ganin kamar yana ma a ido kenan, za ka ga kamar haka yake tafiya. Wa iza iltafata iltafata jami'an, manzo Allah idan zai waiga yana waigawa ne da duka jikinsa, ba wai ya mika kai haka ba, a duka jikinsa yake juyawa. Amma ba shi ba ne yake nuna manzo Allah baya waigawa haka da haka, a yana waigawa, amma idan zai waiga baya duka jikinsa yake waigawa. Kafin ɗarfi, manzo Allah na tsatse ne kuma mai girma ne. Nazaruhu ila al-ardi adwal min nazarihi ila samai, Yawan kallon da manzo Allah yake wa ƙasa yafi yawan kallon da yake wa sama. Ma'ana shine mai yake nuna mene kunya kenan, haka yake yawan tafiyar shi haka, ai kanshi na ƙasa yake tafiya. Julla nazruhul mulahaza, manzo Allah bai kallon abin da ba shi da amfani, sannan kuma me yana kallon abin ne da idan basira. Ma'ana na kalli wannan abin in ga mai amfanarwa ne ko mai cutarwa ne, a ba wai in kalli abu ina so in gano aibin abin ba. Manzo Allah ba irin wannan kallon yake ba. Ya soko sahabuhu, manzo Allah yana gabatar da sahabbansa ne gaba da gefe da gefe, shi yana baya. Yabduru mallaki ya bisalami, manzo Allah yana duk wanda ya fara tararwa, manzo Allah shi yake fara mai sallama. In yaro ne manzo Allah ya tau ya gan shi a zaune ko a hanya, manzo Allah shi zai fara ma wannan yaran sallama. In babba ne, in tsoho ne, manzo Allah shi zai fara mai sallama. Ba wai saboda girman wani mutumi ba, in ya zo wuri jira yake a fara mai magana. Shine zaka ga wani hadisi manzo Allah ya ce duk wanda ya fara man ba da bil kalami qabla salami fala tujibu, wanda ya fara magana kafin sallama kar ku amsa mai maganar har sai ya masa sallama. Shine za ga a hikimar Hausawa, idan mutum yana zuwa wani wuri, yana zuwa wuri ya fara magana sai ka ji an ce ya je koyo sallama. To manzo Allah shi sallama yake fara, ko da yaro ne, ko da babba ne, ko da tsoho ne, manzo Allah shi yake fara mai sallama.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.